Bismillahir Rahmanir Rahim. Tiran gini tiran zane, kashi na 15. Aliyu bai da ta cewa, kawai tashi ya daga gurin ya fita, sai kiransa take yi bai amsa mata ba, ya kai wuya zuciyar 'yan mazan ta tashi. Ko ɗin shi bai shiga ba ya fita daga gidan a mugun hasali. Iya biyayya yana ƙoƙarin yi wa mahaifiyarsa, baya saɓa umarninta, balle ya ƙetare, amma me yasa ba ta fahimtar sa? Me yasa ba ta da buri sai na sa shi abin da zai takura? Ta hana shi kusantar matarsa, yana da buƙatar ta, amma ba halin ya taɓa ta a matsayinta na matarsa. Ko wannan zai sa ta yin zargin saboda Amira ne yasa ya ƙi kusantar ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai yake ambata, har sai da ji ƙirjinsa ya rage nauyi. Ya ji natsuwa ta zo mashi daga kansa. Daga kansa ya kalli ƙofar gidan da abban Rauda yake. Haka yasa ya soma tafiya ya shiga cikin gidan. Da sallama Aliyu ya shiga cikin gidan, ya samu abban a kwance kamar koyaushe. Gefensa ɗan ƙaninsa ne da suke uba ɗaya, Musbahu. Yana mashi tausa. Da ganin Aliyu ya saki fara'a ya ce ya zauna. Musbahu, ka je ka kira, ka jira ni a falo, za mu yi magana da Aliyu. To Abba. Aliyu, Abba, ya jikin naka? Da sauƙi sosai, alhamdulillah. Allah ya yi maka albarka. Na gode da kulawarka. Na gode sosai. Allah ya yi muku albarka. A hankali ya amsa da amin. Aliyu, ka yi haƙuri da abubuwan da suka faru a baya. Ba dan ina ƙin ka ba ne ba, sai dan ina kishi da mahaifinka ne akan Khadija. Ni ne kuma na jawo komai, ni na raba su saboda ina son Khadija, amma na sani kwatan son da Khadija ke yi ma Ibrahim, ko in ce suke wa junansu, ba ta yi min, kuma bai yi wa Firdausu ba. Amma kuma muka shiga muka fita da taimakon mahaifiyarka, muka je muka sa aka rufe bakin kowa, aka yi auren mu. Aliyu, na koyi wani darasi a rayuwata, duk abin da Allah bai yi naka ba ne ba, ko me za ka yi sai ya koma inda ya dace. Sannan duk wanda ya shiga hurumin Ubangiji tabbas zai ga ba daidai ba. Aliyu, na auri Khadija amma ba da yardarta ba, balle na ruhinta ba. Na auri Khadija sai dai ban samu zuciyarta ba har sai gangar jikinta, amma komai nata na kan Ibrahim ne. Duk da haka ban ji ina jin haushinta ba ko in ji in sake ta ba. Firdausu ta auri Ibrahim amma bata samu zuciyarsa ba, sai dai ya yarda zai kasance da ita a koma yaya ne. Amma na san cewa Firdausu ta yi nisan da ba za ta ji kira ba. Ni da na so na ja da yin Allah, ba ga yadda ya da ni ba, gashi da raina amma ban isa na taka ba. Wannan ishara ce a gare ni, saboda haka ni ba da matsala da kowa sai godiyar Allah. Ina neman gafarar ku dukkaninku, daga kai har Rauda da Ibrahim. Abba, ni ban riƙe ka ba wallahi, kuma komai ya samu bawa haka Allah ya rubuta. Babu wanda ya isa ya ja da ikonsa, haka ne. Amma na sani Firdausu ba ta sadu da ba, kuma ba za ta sadu da ba, sai dai ina so na gaya maka wani abu. In na gaya maka sai ka san irin matakin da za ka ɗauka. Aliyu, ban ce kar ka yi wa uwarka biyayya ba, amma akwai abin da Allah bai ce ka yi wa kowa biyayya a kai ba, wato zalunci da kauce hukuncin Allah. Ko me suka tattauna? Oho. Har suka rabu da Abba yana saƙa da warwarewa. In dai haka ne to tabbas akwai matsala, gagarumar matsala ma kuwa. Yanzu ya zai yi? Umman su bata yi masa adalci ba, ta yaya? Bai iya ƙarasawa ba saboda tunawa da Rauda da yayi. Da sauri ya koma cikin gidansu. Sai dai har lokacin bata fito daga ɗakin ba, kuma bai ji motsinta ba. Hankalin shi a tashe ya soma buga ƙofar. Rauda, ki haƙuri ki buɗe. Ni da ke za mu kawo ƙarshen wannan abin. Za mu yi yin magana, don Allah ki daure ki saurare ni. Ba don halina ba, ki bani last chance, zan zama irin mijin da kike so da yardar Allah. Ya kamata ki san waye ni, wallahi Amira shu'uma ce, yaudara ta tai, amma na san da hankalina ba zan ci amanar ki ba, don Allah ki yi haƙuri Rauda ta. Rauda da ta fito daga wanka kenan ta ji abubuwan da yake faɗa. Ta bai bakinta ta yi ta gyara tawul ɗin jikinta har za ta share shi kuma. Ko me ta tuna? Oho, sai ta buɗe masa ƙofar. Da sauri ya shiga cikin ɗakin ya rungume ta tsam a jikinsa kamar za a ƙwace masa ita. Jikinsa sai kakkarwa yake yi. Ki yi haƙuri Rauda, I'm sorry. Wallahi ina son ki, ki yi min duk horon da kike so, amma banda na yi min shiru. Ki gaggaya min maganganu, ki dake ni, ki zage ni, ki yi min komai, amma kar ki raba ni da kanki, ba zan iya ɗauka ba. Yayi Aliyu, ka cika ni dan Allah, ni kaya zan saka. Ai ba sai na faɗa maka ba, kowa yayi nagari kansa. Abini ba abin da ba ni ka yi wa ba, can ka sani. Amma wallahi muddin ka ce za ka auri wannan yarinyar, wallahi sai ka sake ni, ba zan zauna da kai ba. Ni kuma wallahi ka ji rantsuwar musulmi, saboda haka sai ka san na yi. Ba zan iya auren ta ba, ko da baki faɗa ba, ba zan iya ba Rauda. Matsayinki mai girma ne a rayuwata, darajar ki ɗaukakakkiya ce a rayuwata. Ina son ki, ba zan daina ba har sai in ƙasa ta rufe idona. Ke ta daban ce a rayuwata, ki yi haƙuri. Daɗin bakinka ya daina shiga ta, kana so na ka ba wata kanka. Ya ji zafin maganar amma so yake ya kawo ƙarshen komai, saboda haka a zafafe ya haɗe bakin su guri guda ya soma ba ta sumba. Rauda. Washe gari da kunya fal ido na tashi, duk da rashin ƙwarin jikin da nake ji ga ciwon jiki. Gaba ɗaya gaɓoɓi na sun gaji, wata iriyar kunyar Aliyu Na ji Allah ya saukar min da duk na ji daɗin duk da na ji daɗin yadda ya same ni a cikakkiyar mace. Na hango wata lulluɓaɓɓiyar ƙauna a cikin idon Yaya Aliyu. A wannan daren da muka kasance tare, tabbas babu wani abu mai daɗi irin 'ya mace ta kai martabar ta gidan mijinta. A nan ne za ta san asalin mace har ta hawaye. Har ta hawaye sai da ya jiƙa Yaya Aliyu. Albarka kuwa na sha ta sosai, sai na ji na ƙara jin tsanar Amiran nan da ta shiga cikin rayuwar yaya har ta yi nasarar rinjayarsa ya aikata abin da bai yi niyya ba. Tuno wannan abu ya kuma sawa na ji ma samsam Yaya Aliyu bai burge ni ba. Sai na kuma jin haushinsa, ko da na farka washe gari ma ban sakar mashi fuska ba. Duk yadda ya so ya ga fara'ata da son jin muryata bai samu hakan ba. Har sanda na tsinkayo muryar shi a kunne na ya ce min, "Ki tashi ki shiga bayi na haɗa miki ruwan zafi, ko na taya ki ne?" A rana na maka mashi kamar idanuwana za su faɗo ƙasa. Na yi tsaki na shige ban ɗakin, na doka ƙofar ban ɗakin da ƙarfin gaske. Aliyu. Ban taɓa samun farin ciki da natsuwa ba kamar daren jiya. Hakika mata suna suka tara. Ya sani Amira shi ya fara saninta, amma abin ya ji shi a tattare da mata. Abin da ya ji a tattare da matar shi Rauda daban ne. Wani irin sanyi da farin ciki ne ya ziyarce shi, ya ƙara gode wa Allah da ya ba wa Rauda ikon kare kanta daga Kabiru. Da Kabiru ya samu damar nasarar raba Rauda da mutuncinta, da tabbas ya jima yana jinyar zuciyarsa, zai iya samun gagarumar matsala. Duk da gimbiyar tashi tana fushi da shi, bai damu ba, don kuwa ya san ta yadda zai samu kanta. Tashi ya fita daga ɗakin nasu ya shiga cikin gida. Kai tsaye kicin ɗinsu ya shiga, ya samu Iya da Rabi'at na girki a kicin ɗin. Cikin sanyin jiki ya gaida Iya yayin da Rabi'at ta gaishe shi. "Me kuke dafawa ne? Yau ina mamin?" Rauda ce ta yi saurin cewa, "Yau girkin Umma ne, ai shi yasa muka kama mata aikin, tana ciki tana zazzaɓi ne tun jiya." Subhanallahi. Bari na shiga gurinta, amma dan Allah a haɗa min komai a flask a kai min can, in na shiga kawai ci za mu yi. Rauda ba ta jin daɗi ita ma. To yaya, zan kai insha Allah. Na gode. Daga haka ya shiga ɗakin Umman tashi, tana cikin ɗakinta a kwance. Ya shiga da sallama ya tsugunna har ƙasa, kansa a ƙasa ya gaida Umma. Ta amsa mashi kadaran kadahan, babu wani kulawa ko damuwa. "Ya jikin naki, Umma? Yanzu Rabi'a ta faɗa min baki ji daɗi ba." Da sauƙi, dama ka damu da ni ne? Ashe kana sane da lafiyata. Na ɗauka zaka dawwama. Ai a bauta wa uwarka ne wadda ta fi ni, ba laifi hakan ma, na gode ai. Haba Umma, dan Allah me yasa kike yi min haka ne? Me yasa kika saka wani cikin al'amarin rayuwarmu? Ni wallahi bana jin daɗin haka da kike yi min. Ni ma fa ɗanki ne kamar su Sadiq. Amma saboda abin nan duk kin maida ni bora. Kin daina sakar min fuska. Duk bana jin daɗin hakan. Ya ƙarasa faɗa a raunane. Ai Aliyu, baka nemi zaman lafiya da ni ba, tunda har zaka haɗa kai da maƙiyata ka dinga musguna min. Na ce ka sakar mata ‘yarta, ka ƙi, ni kuma babu yadda za a yi in yi yadda kake so. Farin ciki na shine ka sakar wa Khadija ‘yarta Rauda, ni kuma za mu koma kamar da. Shikenan Umma. Dawo nan. Ba wai na manta da maganar ƙarin aurenka da waccan yarinya Amira ba. Ina nan akan bakana, ko kana so ko baka so sai an yi. Saboda haka kai ƙoƙari ka sako da mahaifinka kan wannan maganar ko don samun sassauci a gurina. Umma, baki bar maganar Amira ba? Wallahi Umma ba mutum ne kirki bace ba. Ka dalla shashasha kai min shiru, shanyayyen banza da wofi. Kaga Aliyu, ka fita a ido na in rufe, ka tashi ka bani wuri kafin na kwaɗa maka mari, mara kishin uwarsa kawai. Fitar min daga ɗakina. Sumsum ya fice daga fat ɗin ya koma sashen su. Aliyu na shiga ya tozali da Rauda cikin shigar doguwar riga ta atamfa. A shape an bi ta da duwatsu ɗan ƙananu, ɗinkin ya amshe ta sosai. Ba wata kwalliyar tashin hankali ta yi sosai ba. Powder ta shafa sai lip gloss da ta shafa da kwalli a dara-daran idanuwanta. Kowa ya san yadda kwalli yake ƙawata ido. Zaunawa ya kan kujera, bai da kuzarin da zai iya jan magana ma da ita balle natsuwar yin hakan. Wani irin emptiness yake ji a tare da shi, ya rasa ina zai sa ransa ya ji daɗi, ta ko ina kansa a kulle yake. Ya rasa yadda zai yi ya faranta wa ummansa da kuma Rauda, duk haushinsa suke ji, duk ba sa son su gan shi yana walwala. Ya sauke ajiyar zuciya, ya ji wani irin sanyi na zazzaɓi na shigarsa. Rauda da ke hankalce da shi sai ta ji wani irin tausayin shi. Tana so ta yi mashi magana amma girman kai da fushi sun hana ta yi mashi magana. Maganganun maminta take tunawa, haka yasa ta gyara zamanta a ƙasa. Ta zuba mashi tea ɗin da dankalin sannan ta ɗaure ta ce mashi, "Yaya Aliyu, ga abin karin ka sako." Amma bata yarda sun haɗa ido ba. Ta yi saurin ɗauke kanta ta gyara zamanta. Ba dan ya so ba, ya sauka ƙasan ba dan yana jin daɗin abincin ba. Ya soma ci absent minded har ya gama shan tea ɗin ma ba tare da ya ci dankalin ba ko bread ba. Hakan ba ƙaramin mamaki ya bawa Rauda ba, don kuwa ta san Aliyu da ci kamar me, in ko ya ƙi ci to ba ƙaramin abu ke damunsa ba. Duk sai ta ji babu daɗi sam. Ta ji tana son ta tambaye shi damuwarsa.
Ya kike son jin jikin naki? Da sauƙi, na faɗa a taƙaice. Sannu kuma na gode, Allah ya miki albarka. Ban iya amsa mashi a fili ba, kuma na ji daɗin abin da ya faɗa sosai da sosai har cikin raina. Ban iya amsa mashi a fili ba, kuma na ji daɗin abin da ya faɗa sosai da sosai har cikin raina. Zan shiga in kwanta, ba na jin daɗi, don Allah kar ki bari a shigo a dame ni da magana. I really need rest. To Allah ya sauwaƙe. Amin. Ni ma da na gama cin abincin, ƙofar falon na kulle. Na yan gyare-gyare na, sannan na shiga ɗakina. Ina shiga na ji wayana na ringing. Wanda na duba sai na ga ta yaya ce. Ɗauka ne ba dan zan amsa kiran ba, sai dan na je na ajiye mashi a ɗakinsa in ya tashi ya gani. Na yi tozali da sunan Amira, na tsani yarinyar sosai. Ban san jin an kira sunanta ma, ashe ba za ta bar min mijina ba. Ƙara shigowa kiran nata ne ya sanya na ɗauka a asali na kara da kunnena. Wai ke wace iriyar mayya ce mai naci da son shiga cikin rayuwar masoya biyu? Ki shiga hankalinki, wallahi kar ki sa na yi miki wulaƙancin da na ga dama. Daga ɗaya ɓangaren ta ce, ke kika shiga tsakanina da Aliyu, muna zaman zaman mu, kika shigo kika raba saboda baƙin hali, to ki sani sai na aure shi, kuma sai kin bar man shi, kuma sai kin bar man shi, ni na gaya miki wannan. Ki koma ki binciko tarihin rayuwar yaya Aliyu da ni Fatima Rauda, za ki san cewa mu ɗin tun fil azal muke tare da juna. Ki tambaya kaf cikin garinmu su waye mu a fannin soyayya, hatta ƙaramin yaro ya sani. Don haka ki sani Aliyu na Rauda ne, Rauda kuma ta Aliyu ce. Duk da Amira ta ji haushi sai ta danne saboda tana so ta kunna Rauda, sai ta ce mata abin da ma ke hoto ce a wurinsa, tunda har yau kin kasa bashi abin da yake nashi, sai iya yi kika iya, ni ko gashi nan har ajiya yayi min a cikina. Ki shirya tarbata nan ba da jimawa ba. Rauda ko ta kunnu ta ji haushin furucin Amira, sai kuma ta dake ita ma ta maida mata martani. Amira kike kowa? Na san komai, ko ba ke ce marar aji da kika je kika ba wa namiji jikinki a kyauta ba, saboda babu aji babu tarbiyya. Kina bin samari ɗakunan su kina iskanci, to banda abinki ma, ta yaya Aliyu zai aure ki? Ya riga da ya samu abin da ya kamata ya samu a sauƙaƙe a kyauta, babu daraja. Ko da ya aure ki ma, ai ba dan alfahari ko dan so ba, sai dan dole. Ya ishe ki haka, Amira ta faɗa a tsawace. Da jin yadda ta yi maganar ka san ta ji haushi sosai. Dariyar shaƙiyanci da kuma jin daɗin nasarar ɓata ran Amira da ta yi ya sa ta juya idanuwanta, fuskar ta ɗauke da tsantsan farin ciki a ciki ta ce, ki yi haƙuri Amira, ki taimaki kanki, ki samu wani ki lallaɓa ku shige daga ciki. Ni kin ganni nan, nan gani nan bari, wallahi wuta nake, muddin kika ce zaki sa min hannu ƙonewa zaki yi. Banda ma ke da abinki, ta yaya daga zuwanki zaki yi ƙoƙarin rusa tsohuwar soyayyar da aka haifo mu da ita? Yau ko yaya Aliyu ya aure ki, ba kya gabana kuma ba kya gabansa. Me amfanin cusa kai da shishigi a inda ba a san kana yi ba? Dan Allah ki yi wa kanki karatun jan aji da class da kuke faɗa, ki bar yaya Aliyu in ya ga zai iya neman ki to, in bai iyawa shikenan, ke dai ki ja girman ki a matsayin ki na ɗiya mace wadda aka sani da kunya. Zan baki amsa Rauda. Na yi miki alƙawari zan baki amsa, kar ki tunanin na ji tsoron ki ko na ji zafin maganganun ki. Sam ko ɗaya, sai dai ina mai yi miki kyakkyawan albishir na cewa ki jiraye ni ina nan zuwa, za mu gabza da ke a fagen kishi da kuma filin ƙwace Aliyu Ibrahim. All the best, Allah ya ba da sa'a. Ita kashewar jigum ta a jikin madubin ɗakina, tabbas sai na yi babban yaƙi dan ganin na raba mijina da Amira ƙaya, saboda haka tallafawa mijina shine abin da ya kamace ni, domin kuwa fushi ba nawa ba ne ba. Wannan Amirar shu'uma ce kuma makira, bata isa ta yi tasiri a kaina ba insha Allah, sai na nuna mata ita ɗin ba komai bace ba. Buga ƙofar ɗakin Rauda yayi a hankali, buɗewa ta yi sannan ta yi baya, wani irin kyau ta ga yayi mata. Cikin shigar ƙananan kaya sai zuba ƙamshi yake yi, sai dai kana ganin shi kasan bai da walwala, fuskar shi ta yi zuru-zuru, wuyan shi ya faɗa. He, kallon fa, in ji yaya Aliyu. Ka yi kyau, ta faɗa. Murmushi ya kuma yi, har ga Allah ya ji daɗin abin da ta faɗa. Shafa gefen kumatunta ya ce, na gode, ke ma kin yi kyau miskilata. Murmushi kawai Rauda ta. Zan fita, sai an jima zan dawo. Zan aiko Sadiq da cefane, ki daure ki mana girkin. Ba na son mana amsowa a cikin gida. In kin gama ki shiga ki gaishe da su Umma. Ki yi girkin da dama su ma ki zuba masu. Insha Allah zan yi. A dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a. Amin matata, na gode. Ya sumbaci goshinta sannan ya ja hannunta har bakin ƙofa ta raka shi, sannan suka yi sallama. Ko da Aliyu ya fita sai da ya je inda store ɗinsu yake, aka yi lissafin kayan da za a fitar a gabansa, aka shigar da kuɗin sannan aka loda su a mota. Kusan awa 2 ya yi a wurin kan ya tuna ya kira Sadiq a waya kan ya zo ya yi mashi sautu gun Rauda. Tunanin yadda zai bi ya magance matsalar shi yake yi gaba ɗaya. Amira ta addabi rayuwar shi, ga kuma Umman da ke son matsa mashi akan auren Amira.
Kwata-kwata ya rasa yadda zai yi, duk da yana da yaƙinin cewa Amira ƙarya take yi kan cikin da take ikirarin tana da shi kuma nashi ne. Ya gama yankewa zai shiga Zaria jibi su je asibiti kamar yadda ya faɗa, a yi ta ta ƙare. To masu saurare, mu ma dai sai mu ce all the best. Allah ya bada sa'a. A nan za mu dakata.